Wato da mu kasa abin kashi uku ne. Na farko, mu ɗauka cewa Turawa sun zo sun yi mulkin mallaka, amma ba su tarar da kowa ba a wannan lokaci sai sarakunan gargajiya. Bayan soja ya bayan mulkin colonial ko abin da ake ce musu Turawa sun gama, aka bar sarakuna suna mulki. Daga baya wasu dalilai suka zo, soja suka shigo ciki. To, rukuni na ƙarshe daman shine sarakuna kafin a kafa siyasa. To, sai aka kafa siyasa, ita kuma siyasa tana da faɗi da kuma abubuwa da dama da masu kyau da masu ƙazanta duk suna ciki. To, amma tunaninmu masu kyau sun fi yawa. To, amma matsalar da aka samu shine tun kafin kafa wato Najeriya ɗin kanta, ana da matsala na abin da ya shafi, wato kafin 'yancin kai kenan, ana da matsala abin da ya shafi harka ta mulki da basarake da duk wani mai mulki. Babu mulkin da ya zo ko na soja ko na shi na mulkin mulkiya wanda bai taɓa sarakuna ba. Dalilai sukan ce a insubordination a turanci, wato rashin bin umarni. To, duk inda ka samu sarauta a wancan lokacin gaskiya ce. To, duk inda ka zama mai gaskiya, kullum za a ce kai ba mai bin, baka da ladabi, baka da biyayya, kai tsagera ne. To, ita gaskiya wannan su ne kirarinta. To, idan muka dawo Katsina 1900, ko zan ce maka ƙarni na 19 da shida, akwai Abakar Dalladi, shine sarki da Bature ya fara cirewa akan irin wannan dalili. Sannan idan muka bi tarihin, babu wani lardi wanda sarakunan wannan wurin ba su fafata da Turawan mulkin mallaka akan su mallaki ƙasa, su mallaki al'umma, su kuma canja musu tunani akan dole su bi su. Saboda haka sai aka zo ana mantawa da irin wannan gudunmawa da su sarakuna suka bayar wajen kafuwar ƙasa. To, mulkin soja ya zo, shi kansa soja ya yi daidai gwargwadon hali, ya tafi lafiya. Idan kaga an cire sarki a lokacin soja, to wani interest ne wanda kuma wannan interest ɗin, wato son zuciyan, bai shafi kowa da kowa ba. Kuma idan ya yi tun da soja ne, ba ma mai tambayar su don me kai. To, saboda haka a wannan lokaci, in ba manta ba, aka cire sultan 1988. To, tun kafin shi kansa zuwan sultan, an samu wannan rashin fahimta tsakanin Sardauna da Sanusi na biyu 1954, wanda ya jawo. To, duk dai maganan gaskiya ce da kuma irin adawa, amma a wancan lokacin manya ne ke faɗa, talaka ma bai san ma me ake yi ba, sai dai ya ga abu ya faru. Kuma lokacin ba mu da fitina da ta dame mu ko ta addabe mu a yanzu. To, sannan sai aka zo lokacin siyasa, aka dinga cire sarakuna irin su Jakolo, su Sarkin Muri, duk suna nan. Su suspension da aka yi wa Sarkin Kano wani lokaci can aka dakatar da shi lokacin Rimi, da ire-iren wayannan abubuwa. To, wato abin da muke tsoro shine idan darajar sarauta tana da martaba da mutunci, to ba inda take da wannan martaban kamar a arewa, saboda ta tafi da al'ummarta da al'adarsu da addininsu. Ko da ma ka ɗauka sarkin ba musulmi ba ne, amma akwai martaba mai girma da daraja mai girma da yake kare ma wa'annan al'umman da yaransu. To, duk lokacin da ka rushe wannan, to da mun an ce idan ka rushe al'adar mutum, to ka rusa wane ne shi. In ka rushe addinin mutum, ka raba shi da Allah, ba shi da aƙida, ba shi da manufa. To, wannan shine abin da yake zuwa yana faruwa. To, idan muka dawo dalilin da ya sa har sarki ko ya zo ya samu kansa a tsaka mai wuya, akwai reforms da aka yi ko gyaran tsari, sauye-sauye na 1976 wanda shi kansa da su iya yi. To, akan ce wai fitsarin fako mugunta ne, amma kanka zai dawo. Lokacin da ya yi wannan reforms ko ya yi wannan gyara na tafiyar da sarakuna da ƙananan hukumomi, bai taɓa tunanin zai zama sultan ba. Inda ya san zai zo ya zama sultan, da bai yi ba. To, wannan rauni tun daga wannan lokaci ake tafiya da shi. To, saboda haka ita kuma mulkin siyasa tana da wasu kala ko wasu alamomi wanda daban yake da kowane mulki.
Saboda idan bature ne damu ya zo ya mallaki ƙasa ne. In kuma soja ne, mulki yake yi bisa abin da yake gabansa na ƙasa da kare ƙasa, ya ci gaba da aikinsa, bai damu da kai basarake ne ko ba basarake ba. To amma ita mulkin siyasa ita tafi kowace haɗari, saboda ita ce kullum take tafiya da kirari, ko an yi wa talaka aiki ko ba a yi masa ba, kullum a gidan rediyo ake ana kirari, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. To wannan shine mulkin siyasa. To su saboda haka a mulkin siyasa su suna ganin babu wani mulki wanda ya zo ya fi kowanne daɗi ko ya fi kowanne kima ko ya fi kowanne martaba da daraja kamar mulkin siyasa. Saboda haka gudunmawar da sarakunanmu na farko suka bayar wajen samun ƙasar ma kanta da lardin kansa, su wannan a wurinsu tarihi ne. Suna ganin ba wani gwadawa ba su yi kamar wani jarumtaka ba, duk da wasu sarakunan sun mutu, sun mutu da zuriyarsu da iyalansu. To amma sai gobe in an tashi ana magana sai a ga kamar basarake ko zuriyar ta sarakuna ko kuma abin da ya shafi sarauta kamar ba su taɓa gina wani abu na tarihi a ƙasar nan ba. Kazalika in ka zo mulkin soja, soja ba abin da bai wa ƙasar nan ba, gudunmuwa daidai gwargwadon hali sun bayar. Kuma wasu jihohin ma a yanzu da muke cin ribar su tun lokacin soja ne, tunda tun lokacin su babu wata farar hula da ta zo ta ƙara jiha. Jihar da muke da su a ƙarƙashin soja akai. Wasu ci gaban da muka samu manya-manya a ƙarƙashin soja ne. Amma idan ɗan siyasa yana so ya gyara tafiyarsa, sai nuna ma cewa ai abin da aka yi wannan mentality ne, wato irin taɓin hankali ne ma irin na mulkin soja, ya sa har yanzu demokaradiyya ba ta zauna ba. Ko bayan abu ne mai bambanci tsakanin su da nisa, wannan zaɓen ka ake, wancan kuma shi ya shiga ne da kishin ƙasa da bautan ƙasa. To so irin wayannan abubuwa shine suka yi tattafiya har suka zo maganar cewa yanzu a lokacin Rimi an yi wannan abin da yake faruwa a Kano, duk da yana kotu ba za mu yi dogon sharhi a kai ba. To amma abin da yake faruwa misali na Sokoto, to kamar yadda mataimakin shugaban ƙasa ya faɗa, har kuma shi mataimakin gwamna ko wani yana magana cewa a ya yi bincike kafin ya gane. Ai kamar yadda ake gaya makaho ne, idan ba rijiya mai kawo rami. To fisibilillahi, a cikin martaba da daraja da tafiyar da muke a cikin halin da muke ciki a yau a ƙasar nan, a siyasance cewan farar hula ta zo da irin abubuwa irin yanata, amma an samu rarrabuwan kai tsakanin malamai, an samu rarrabuwan kai tsakanin fastoci, an samu rarrabuwan kai a tsakanin talakawa, su kansu 'yan siyasan an samu rarrabuwar kai a tsakaninsu, kazalika 'yan kasuwa an samu rarrabuwar kai duk a tsakaninmu. Yanzu kuma an samu rarrabuwar kai tsakanin sarakuna, domin abin da yake faruwa a Kano da Sokoto misali, wallahi idan da ne kana ganin sarki ma baka isa ka cire kama cire shi din, saboda an yi guda biyu a Bauchi nan ma an yi sarki mai tarihi. Duk zafin sarki da aka taɓa yi a jihar Bauchi ko a zance maka a lardin Bauchi ba ai kamar Umaru ba. Lokacin da Bature akan wasu dalilai ya ce zai cire shi, wanda ya san tarihin ya san abin da ya faru da Batura, kabarin sai na Bauchi. To saboda haka idan ka bar gaskiya tun farko, su kuma inda laifin su yake kenan. Ka shiga hidiman siyasa ko aka shiga kwaɗayi ko aka shiga neman duniya, aka bar asalin abin da aka ɗori a kayi, to dole a samu wannan ƙalubale. To ƙalubale na biyu shine siyasa, wanda duk ya hau siyasa kuma yake kan dokin, to shi fa yanda dokin na yake haka yake. Kuma ka san abin da Bahaushe yake cewa, ka san adon doki? An ce maka adon doki, to za ka duba ƙarshe al'aurarsa a baya take ko a waje. To saboda haka yawanci abubuwan da yake faruwa a yanzu son zuciya ne, ka fahimta, na siyasa wadda ba za ta amfani shi kansa talakan ba. Abin da muke buƙata shine ina laifi tun da yawan al'umma an samu karuwa, tattalin arziki mu shi kamata mu duba, sannan mu duba ya rayuwar al'ummar mu suke, kuma wannan lokaci ne ya kamata mu dinga canja musu tunaninsu akan yawan al'umma da tattalin arzikin da muke da shi. To yau fa abin da ya dame mu a arewa, in muka yi la'akari da abin da yake tafiya, sai muka cewa su can kudu duk ranar da gwamnoninsu suka haɗu suna maganar yaya da su samu ƙasar kansu ta kansu ta kashin kansu.
Yaya za su samu su yi control, wato su riƙe tattalin arzikinsu ya tafi da abinsu? Yaya za su yi su ga cewa sun rikita arewan nan ta zama ba ta san ma ina ne ta fuskanta ba? To yanzu idan gwamnoninmu su kuma sun zo taro, sai a dinga magana ina ya za mu magance barbashin Boko Haram da 'yan fashin daji da kashe mu da ake ta yi, wanda su ya kamata a ce shugabanninmu ko gwamnoninmu a ce an wuce wannan gurin, tunda mun gane cewa arewan ake so a yamutsa, ya zama to ba ta da direction. Yanzu kwanan nan akwai sabon abu da aka ɗauko na CONPAF, cewa wannan tsari da ake so a yi na sabunta Najeriya ko restructuring. Mu an ɗauko national anthem muna ta surutu, can za a ɗauko abin da ya shafi control resource na tattalin arziki. Su suna zama ya Niger Delta da ina ne ina ne, nawa ne tattalin arzikin su idan ba arewa? Saboda suna kishi, muna da yawan local government, Kano kaɗai tana da 40 da wani haku. To ire-iren waɗannan abubuwa, mu maimakon mu zauna mu duba ta yaya za mu farfado da noma da ajanda ɗaya a arewa. In Gombe tana noman masara, wani irin loan da a nemo wa Gombe da sunan arewa ɗin regional ta yi noman masara? In gyaɗa ne, ina dalanmu take, ina kamfanoninmu suke, ina Union Bank, Bank of the North namu, ina NNDC, ina Arewa Textile, ina Kaduna wane ne refinery, ina duk gasu nan abubuwa da yawa. To mu akan wannan ne muke ganin laifin gwamnoninmu. Idan talaka ya san cewa zai je ya jefa ƙuri'a, kawai aikinka ka zo ka cire sarki ne, to me zai amfana maka? Ai da wannan cire sarkin gara ka je ka ɗauki hanya mai wacce za ta ci miliyan 10 ka yi wa talakawa. To ire-iren wannan abubuwa shine muka rasa, sai aka bar mu da siyasa a tsakaninmu mu 'yan arewa. Kullum naka yi wannan magana cewa mu 'yan arewa har yanzu mun ƙi mu sa abubuwa na mizani da masu tunani akan me shin menene yake faruwa a arewan nan ne kam. An fara tun daga hidimar nomanmu, tun ba mu zo wannan gabar ba, aka riga aka lalata irin da za mu shuka a arewa. Yau in dawa ta yi, goben ka shuka ta ba za ta sake yi ba. Aka gama da wannan, an shiga maganar lafiya da lafiyar mu gaba ɗaya duk ba mu sani ba, in ma mun sani, wanda suka sani sun zauna a kai. Akwai tsare-tsaren da ake nuna cewa duk likitocin nan ba a kashe su ba ne yan arewa, ba a kashe mana makarantunmu ba ne, ba a kashe mana malaman makaranta sun daina abin nan ba, ɗalibai yanzu nawa suke zama ba karatu? To duk wannan mun ƙi mu fuskanta muka shin meye rashin lafiyar arewa. To idan wallahi ina gaya maka wannan salo da muke tafiya da shi, yau an taɓa sarkin Kano, gobe an taɓa sarkin Sultan na Sokoto, to ina tabbatar maka za mu shiga abin da ake ce masa afati a siyasance. Talakan ba zai fito ma ya jefa ƙuri'a ba, in dai aikin gwamna ne kawai ya zo ya cire sultan, ko kuma a gyara wa sultan zama, ko kuma domin ga ruwan sha ya dame shi, ga talauci ya dame shi, hawan farashi ya dame shi, ba kai masa wannan ba, sai ka je ka taɓo wani abu wanda yake da shekara tarihi dubu, shekara 1000 na abun kake so sai ka yi masa. Shin Ingila ta canza tsarinta ne? Ba kokoyin suke na sarauta ba? Ai babu wani abin da ya canza, har gobe suna kan wannan tsari nasu. To don me mu da mu zo mu dinga ɗaukowa abin da ya shafi ya haifi siyasa, kuma mu zo mu haɗa shi da rayuwar mutane? Domin yanzu yanda ba mu da aikin yin nan da yawa, duk wani abu da ya taso na tashin tashina, a guje matasan mu da je su hargitsa wurin, kuma ya zo arewan sai duk abin da za ka wayar ya ba mu zaman lafiya. To yanzu ɗan zaman lafiyan da ya fara samuwa ne ake so. Abin da ni nake zato kamar kwangila ce wadda idan ba a bincika an tabbatar ba, to babu sarkin da zai tsira. Kuma haka za a yi ta yi, yau in an yi wancan, gobe wancan ya taɓo, sannan gata daga nan har a yamutsa mutane. Wallahi na gaya ma, aka rushe wannan bangon da ya rage na sarakuna, musamman mu a arewa, to ka gaya mu a wacce rumfa da mu je mu zauna. Dan siyasa zai zo shekara 4 ne, in ya yi tsanani shekara 8. To amma ina alakarsa da garin? Duk garin da aka ce ko mai anguwa ne, mu mun san darajarsa a wannan lokacin, mun san mutuncinsa. Kuma su suka yi yaƙi na sunkuru na ma zaunar da ƙasar lami lafiya. To amma kuma an waye gari yau suna zama su zama kishiya ne a gwamnati, ba kuma haka ba ne, tamkar da ma'aikacin gwamnati ne.
Yana aiki ya zama kishin ɗan siyasa akan 30,000 ko 40,000, gashi ana ta fama. Amma shi ɗan siyasa kansa kawai yake so. Yanzu bai damu da halin da shi talakan kansa yake ciki ba, shi bai zaɓe shi. Shi kuma sarauta daman gado ake. Shi ne sa Falana ya yi magana kwanaki cewa ba right ba ne. Idan right ne kame da shi right cewa a yancin ka ne, to kowa ma na iya zuwa ya ce zai nemi sarkin. Amma privilege ne, dama ce, amma take da ka'ida cewa idan kai ba ɗan sarki ba ne, ba dama ka nemi.